To wannan shine Alhaji Ibrahim Yakuba, kuma fitaccen ɗan siyasa ne a siyasar wannan ƙasa ta Nijar. Kuma ɗan siyasa ne wanda aka shafe tsawon lokaci ana gwagwarmayar siyasa da shi a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Kuma Alhaji Ibrahim Yakuba fitaccen ɗan siyasa ne wanda yake da yawan magoya baya a fagen siyasar wannan ƙasa ta Nijar. Kuma Alhaji Ibrahim Yakuba fitaccen mutum ne wanda ya riƙe manya-manyan mukamai a ma'aikatu daban-daban a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To duk wanda ya san Alhaji Ibrahim Yakuba ya san cewa ɗan siyasa ne wanda aka jima ana gwagwarmaya da shi irin ta adawa a siyasar wannan ƙasa ta Nijar. Kuma duk wanda ya san Alhaji Ibrahim Yakuba ya san cewa ɗan siyasa ne wanda yake da tarin magoya baya a fagen siyasar wannan ƙasa ta Nijar, musamman matasa. Alhaji Ibrahim Yakuba yana ɗaya daga cikin 'yan siyasa wanda suka taka muhimmiyar rawa a zaɓen shugaban ƙasa wanda ya gabata na wannan ƙasa ta Nijar wanda aka gudanar a shekara ta 2020. Kuma ɗan siyasa ne wanda ya zo a mataki na huɗu a wannan zaɓe wanda aka gudanar na shekara ta 2020. To sai dai duk da kasancewar Alhaji Ibrahim Yakuba ɗan siyasa ne wanda ake gwagwarmaya da shi ta adawa, a yanzu haka dai za a iya cewa Alhaji Ibrahim Yakuba ya san ko daga kan gurbin adawa da aka san shi a fagen siyasar wannan ƙasa ta Nijar. Wanda a yanzu haka ma wasu rahotanni sun tabbatar da cewa tuni shi ma dai Alhaji Ibrahim Yakuba ya bi gwamnati ta mai girman shugaba Alhaji Muhammad Bazoum domin dai a dama da shi a fagen gudanar da mulki na wannan ƙasa. Duk da cewa kafin Alhaji Ibrahim Yakuba ya amince ya bi wannan gwamnati ta mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum, akwai manya-manyan alƙawarurruka da aka yi masa wanda aka tabbatar cewa za a ba wa jam'iyyarsa idan har ya amince ya biyo gwamnati domin dai shi ma a dama da shi. Idan kuka ɗan biyo mu nan gaba kaɗan masu sauraro, za mu zayyano muku manya-manyan mukamai da aka amince za a ba wa a farti na shi Alhaji Ibrahim Yakuba idan ya amince shi ma izo a yi wannan tafiya da shi ta gwamnati ta mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum. To Alhaji Ibrahim Yakuba dai a yanzu haka wasu rahotanni sun tabbatar da cewa tuni ya amince da shi da magoya bayansa su bi gwamnatin mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum domin dai shi ma a dama da shi a wannan gwamnati ta mai girma Alhaji Muhammad Bazoum. Wanda kuma sanin kowa na cewa Alhaji Ibrahim Yakuba ɗan siyasa ne wanda aka shafe tsawon lokaci yana adawa da gwamnatin wannan gwamnati ta mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum tun bayan da aka yi zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 2020. To abinda masu sauraro muke so ku sani shine Alhaji Ibrahim Yakuba a shekarun baya ɗan siyasa ne wanda imara wa gwamnatin tsohon shugaban ƙasa wato Alhaji Issoufou Mahamadou, wanda aka dama da shi a wannan gwamnati ta mai girma Alhaji Issoufou Mahamadou, wanda kuma daga bisani bayan zaɓe na shugaban ƙasa wanda aka izo shi a wannan lokaci Alhaji Ibrahim Yakuba ya fice, wanda shi ma ya tsaya da ƙafarsa, wanda kuma ya nemi da shi ma ya samu dama ta ɗarewa kujerar shugabancin wannan ƙasa a wannan lokaci, wanda kuma za a iya cewa bai samu nasara ba. A shugaba Alhaji Muhammad Bazoum shine ya samu nasara na ɗarewa shugabancin wannan ƙasa, wanda kuma a wannan lokaci shi Alhaji Ibrahim Yakuba imarawa Alhaji Mamman Usman baya, wanda shine izo a mataki na biyu domin dai Alhaji Mamman Usman ya samu nasara na lahi kujerar shugabancin wannan ƙasa, wanda shi ma a wannan lokaci bai yi nasara ba, duk da cewa akwai guggan jam'iyyu wanda su ma dukkaninsu sun mara wa Alhaji Mamman Usman baya, wanda ke a wannan lokaci bai dai samu nasara ba, bayan da wasu fitattun jam'iyyu su ma dai a wannan ƙasa suka mara wa shi Alhaji Muhammad Bazoum baya, wanda kuma ya samu nasara na lashe kujerar shugabancin wannan ƙasa. Wanda kuma tun daga wannan lokaci Alhaji Ibrahim Yakuba ya ci gaba da adawa da gwamnatin wannan ƙasa, wanda a yanzu haka da muke kawo muku wannan rahoto tuni dai Alhaji Ibrahim Yakuba ya amince zai bi wannan gwamnati ta mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum domin dai shi ma a dama da shi a wannan gwamnati ta mai girma shugaba Bazoum. To ga dai wannan manya-manyan mukamai za mu faɗo muku su, ko mu ce za mu karanto muku su domin dai ku ji su, wanda aka amince cewa za a ba wa shi mai girma shugaba wato Alhaji Ibrahim Yakuba, ko kuma a ce za a ba wa fartinsa na MPN wato kishin ƙasa kenan. Daga cikin mukaman da aka amince za a ba wa Alhaji Ibrahim Yakuba da shi da jam'iyyarsa akwai mukamai na Ministoci wanda aka amince za a bashi mukamin ministoci guda biyu, wanda aka tabbatar masa idan har sun zo an haɗe da su domin a yi wannan tafiya, to za a bashi kujerar ministoci na mutum biyu a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Akwai kuma kujera ta jakadanci wanda aka tabbatar da cewa ita ma za a ba wa wannan farti guda ɗaya. Akwai kuma kujerar gwamna na jiha kenan, wanda shi ma aka yi alkawarin za a ba wa Alhaji Ibrahim Yakuba, ko aka ce za a yi alkawarin za a ba wa fartinsa idan har sun amince sun biyo wannan a gwamnati ta shi mai girma shugaba Bazoum. Akwai kuma kujera ta daraktoci wanda su ma aka yi alkawarin za a ba su guda biyu, wanda idan har sun amince za su bi gwamnati ta shi mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum. To wannan dai su ne guggan mukamai da aka yi alkawarin za a ba wa wannan farti na MPN Kiishin ƙasa, wanda yake yana ƙarƙashin jagorancin shugaba Alhaji Ibrahim Yakuba ne, wanda kuma aka tabbatar da cewa a yanzu haka tuni dai sun amince su karɓi wannan mukamai kuma su ma su bi wannan gwamnati domin dai a dama da su. Tuni dai wasu daga cikin al'ummar ƙasa suke ci gaba da bayyana ra'ayinsu, ba da kowa wasu suna ganin irin lokaci da shi Alhaji Ibrahim Yakuba ya ɗauka yana gwagwarmaya na adawa da gwamnatin wannan ƙasa, suna ganin a kamar bai kamata a ce ya bi wannan gwamnati ba, wanda a cewar ma wasu daga cikin magoya baya na jami'in adawa suna ganin cewa Alhaji Ibrahim Yakuba bai kamata ya bi wannan farti ba na PNDS Tarayya kenan, wanda suke mulkin wannan ƙasa ta Nijar. To yanzu haka dai tuni shi Alhaji Ibrahim Yakuba ya bi wannan gwamnati domin dai shi ma a dama da shi.